Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Mai sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Muradin Zuciya, inda nake ci gaba da karanto muku littafi mai suna Dr. Shazim. Pan Atlantic University makaranta ce ta 'ya'yan masu kuɗi masu faɗa aji a cikin ƙasa, don daga 'ya'yan 'yan siyasa sai 'ya'yan sarakai da 'yan kasuwa wanda suka amsa sunansu suke cikin makarantar. Tun a bakin gate ɗin makarantar zaka san cewa makaranta ce ta 'ya'yan gata, 'yan hutu. Daga yanayin motocin da ke shigowa harabar makarantar zai ƙara tabbatar maka da cewa ba ta wasan yara ba ce. Tsarin ginin makarantar kanshi abin kallo ne, ballantana a je ga lecture hall kamar ba a ƙasar mu Najeriya ba. Duk wani ɗa da ya amsa sunan shi a garin Lagos zaka same shi a wannan makaranta. School fees ɗin makarantar ma abin mamaki ne, dan ya ishi wani talakan tafiyar da rayuwar shi har ya gama. Idan na ce zan fayyace muku tsaruwa da haɗuwar Pan Atlantic University, ina mai tabbatar muku da cewa a nan littafin zai iya ƙarewa, sai dai kawai mu ce masha Allah. Motar su ce ke tunkaro parking lot ɗin makarantar wanda ke ɗauke da wasu mahaukatan rides na gayu masu kyau da ɗaukar hankali. Parking yayi a daidai ɗan column da ke cikin parking lot ɗin. Tsit su Aira suka yi, kowa mamaki da haɗuwar makaranta ya rufe mishi baki. Ko Fatima da ke cikin baki, ita yar gari, tun da ta ga yanayin school ɗin da tsarin ta bakin ta ya mutu. Gyaran murya Nura zai yi musu, fuskar shi ɗauke da murmushi ya ce, "Ya dai, kar dai ku ce za ku fara ƙauyancin tun kafin ma ku shiga cikin makarantar," ya faɗa yana ƙara faɗaɗa murmushin fuskar shi. Kuma gaskiya ya faɗa, dan haɗuwar makarantar ba ƙaramin tafiya da imanin su yayi ba. Fatima ce ta yi ƙarfin halin cewa, "Ya Nur, kawai dan ka ji mun yi shiru sai ka ce haka?" Ta faɗa tana ɗan yatsa na fuska, ita a dole ba za ta yi ƙauyancin ba. Ya Nura zai kwashe da dariya yana faɗin, "To na ji, yanzu dai ku fita ku shiga ciki, na san da kanku za ku zo kuna bani labarin ƙauyancin da kuka yi." Ai mace ta ce, "Wallahi ni dai ba zan cuci kaina ba, gaskiya tsarin makarantar ya tafi da imani na. Maganar gaskiya ma idan ka ce zaka bar mu a nan to ban san inda zan gane department ɗinmu ba, da yake gaba ɗayan su department ɗinsu ɗaya, BSc Nursing. Daɗi na da ke Aima kenan, faɗar gaskiya, amma su o kuwa dole sai an nuna an san komai," ya faɗa yana nuna Fatima da Sa'ada. Carab Sa'ada ta yi tana faɗin, "Wai ya Nur, me yasa ko da wani lokaci idan zaka ce mun yi wani abu kake tsami Aira ne?" Ta faɗa tana wani ɓata fuska. Kallon Aira da ke front seat ɗin kusa da ita yayi yana faɗin, "Saboda ita ba ruwanta, komai aka ce ba ruwanta da jayayya, ku kuwa sai dai Allah ya shirya, ko ba haka ba ne Aira?" Ya faɗa yana leƙa fuskar ta. Murmushi kawai ta yi ba tare da ta ce komai ba. "Okay, so kike su ce ba haka ba ne ko shi yasa kika yi shiru?" Ya faɗa cikin sigar tambaya. Wani murmushin ta sake yi tana faɗin, "Gaskiya ka faɗa ya Nur." Da yake haka suke ce mishi, ita ma Aima kamar yadda suka ji Fatima da Sa'ada na ce mishi. "Ni na san gaskiya na faɗa." Habawa ya Nur, kawai dai a bar maganar," Fatima ta faɗa. "Ko ma dai menene, yanzu ku sauka na raka ku har department ɗin naku, kuna ɓata min lokaci," ya faɗa yayin da yake buɗe murfin motar ya fita. Su ma ɗaya bayan ɗaya suka shiga fitowa. A bakin motar duk suka yi tsaye saboda waya da ya Nur ɗin ya fito ya ce yana son zai kira abokin shi da ke school ɗin don ya samu sauƙin gane department ɗin nasu. Kiran abokin nashi ya shiga yi, bugu biyu yayi picking. Sallama Nura zai yi mishi, amsawa na cikin wayar yayi yana faɗin, "Kwana biyu Nura, duk ka ɓuya, ko na ce ya Shazim ya ɓoye ka. Kai dai bari kawai Muhsin. Ya kake, ya su mommy da daddy? Lafiya lau alhamdulillah. Ya kwana biyu? Alhamdulillah. Gani a cikin school ɗin ku. Dan Allah fa serious, gani nan a parking lot ɗin admin, amma na yi mamaki yau kai da kanka ne a school ɗin mu, duk da na san wani abin ne ya kawo ka, amma ba wuri na ka zo ba. Wurin wa zan zo idan ba wurin ka ba? Na sani ko ka zo wurin babe ɗinka Zinat. Ni dai ka zo, gani nan a tsaye." "Okay, dan na ce haka? Ni dai dan Allah ka zo, gani nan." Yana gama faɗa kit ya kashe wayar. "Ya Nur, ko dai mu koma mota mu zauna ne?" Sa'ada ta faɗa sai wani ya matse fuska take, ita a dole ta gaji da tsayuwa. "Sannu uwar 'yan son jiki, kowa bai ce ya gaji ba sai ke. To an ki bari ki koma din," Fatima ta faɗa tana dalla ma Sa'ada harara. Buɗe murfin motar Sa'ada ce tana faɗin, "To wallahi sai na koma, 'yan rainin hankali kawai," ta faɗa yayin da take komawa cikin motar ta yi zamanta. Murmushi kawai Fatima ta yi. Ai ce ta ce, "Wallahi Allah ya shirye ki Sa'ada, na lura kin cika son jikin tsiya." "Yo sister, na gaji sai na ki magana, ku da ba ku gaji ba sai ku ta tsayuwa ai." "Okay, haka ma zaki ce ko? Yo eh mana, ai kuwa yanzu zaki fito," Fatima ta faɗa yayin da take buɗe murfin motar ta shiga. Aima ma shiga ta yi. Hira school ɗin suka shiga yi, su kaɗai suke ta surutun su Aira da Nures, kwata kwata ba su san ma suna yi ba. Aira gaba ɗaya hankalinta yana kan jefi jefin ɗaliban da ke kai kawo a cikin school ɗin. Nures kuwa wayar shi yake dannawa. Danna power wayar yayi ya sa ta cikin aljihu. Kallon Aira da Da ke bin makarantar da ido ya rasa me yasa shiru shirun Aira da nutsuwarta ke burge shi. Haka nan kawai yake jin yarinyar tana burge shi. Kiran sunanta ya a hankali, juyowa ta ta kalle shi tana faɗin, "Na'am." Murmushi ya sakar mata yana faɗin, "Wai ko a Katsina haka kike shiru shiru?" Murmushi ta yi tana dukar da kanta ta ce, "Ban san dalilin da yasa kake ce min ina shiru shiru ba bayan ina magana. Ba wani, sai dai idan ni ne baki son yi ma magana, amma ba wata magana da kike yi. Da gaske fa ina magana, kuma kai ma ina maka, sai dai idan baka gani ne. A ni bana wani gani, sai dai idan yanzu zaki fara magana." Murmushi ta yi tana faɗin, "In dai ni ce, wata rana sai ka ce na shiru, na cika ka da surutu." Dan zaro ido yayi, "Ke ɗin?" Daga mishi kai ta yi alamar eh. Jinjina kan shi yayi yana faɗin, "Zan kuwa zuba ido na ga ranar." Haka yayi ta janta da hira, ita ma ta biye mishi. A zuciyar shi yana faɗin, "Ashe dai da gaske take tana magana." Suna a nan ne tsaye wani matashin saurayi kyakkyawa fari sol da shi ya nufi inda suke. Tun daga nesa yake washe ma Nures baki, shi ma Nures ɗin murmushi yake sakar mishi har ya ƙaraso inda suke tsaye. Sallama ya fara yi musu kafin yayi hugging ɗin Nures yana faɗin, "Wata sabon gani, wai yau kai ne da kanka a fan? To ya za a yi?" Muhsin kamawa take. "Okay, yanzu kamawa ta yi kenan ka zo? Wallahi kuwa. To yayi." Gaishe da Muhsin ɗin Aira ta yi, mai da duban shi yayi kanta da fara'a a fuskar shi ya amsa mata gaisuwar yana tambayar ta ya gida. Da alhamdulillah ta amsa mishi. Mai da kallon shi yayi kan Nures yana yi mishi alama da ido. "Wannan kuma fa wace ce?" Dariya Nures yayi yana faɗin, "Saboda sanin hali yasa na kawo su amana hannunka, ba ita kaɗai bace, har da su Fatima," ya faɗa daidai lokacin da su Fatima ke fitowa daga motar. Gaishe da Muhsin ɗin suka yi suma, amma amsa musu yayi haɗi da zuba musu ido kamar bai taɓa ganin mace ba a rayuwar shi, musamman Aima da Aira. Kallon da yake musu har ya wuce ka'ida. Kasa haƙuri yayi yasa ƙasa da murya ya ce ma Nures, "Nur, ina ka fito da waɗannan zarazaran 'yan matan ne? Mai halin dai baya barin halin shi. Sisters ina ne, kuma amana na kawo maka su. Ina son ka sa min ido akan komai nasu. Insha Allah waɗannan ai abin a kula da su ne. To naji department ɗin BSc nursing suke, ina son ka raka ni na kai su har department ɗin." "Ba damuwa, mu je," Muhsin ɗin ya faɗa. Jera suka yi shi da Nures suna tafiya suna firar su yaushe gamu. Duk da Muhsin hankalin shi ba akan hirar yake ba, yana kan Sa'aira, yayin da Sa'aira ke bin bayan su. Sai baza ido suke suna ƙare ma school ɗin kallo, duk da suna yi ne yadda ba za ka fahimci cewa kallon school ɗin suke yi ba. Har suka iso inda 'yan department ɗin suke sauraron lecture, Muhsin ya kai su. Sai da ya nuna musu komai na department ɗin tukun ya kai su hall ɗin da suke lectures. Lokacin da ya kai su har lecturer da ke da lecture time ɗin ya shiga. Nuna musu ƙofa Muhsin ɗin yayi yana su shiga. Nan ne hall ɗin da za su dinka sauraron lecture, kuma zai haɗa su da wata sister shi, ita ma department ɗin take, insha Allah za ta taimaka musu da duk wani abu da ya kamata. Sannan ya ce Nura zai ba su namba ɗaya daga cikin su, zai kira su ya ji sun gama lecture. Hakan ba ƙaramin daɗi ya yi masu Fatima ba, ko ba komai sun samu wanda zai taimaka musu da wasu abubuwa, don haka ba za su sha wuya ba wurin gane kan school ɗin. Ban kwana suka yi ma Nura suka shiga hall ɗin. Ba laifi department ɗin suna da ɗan yawa, mata sun fi maza yawa a department ɗin. Tunda suka shiga idon kowa ya dawo kansu. Gaba ɗaya ji suka yi kamar su koma da gudu saboda yadda mutane suka zuba musu idanu suna kallon su. Rasa ma idan da za su nufa su zauna suka yi, har sai da wata matashiyar budurwa ta ce musu, "Sisters, ku zo ku zauna, kun yi tsaye," ta faɗa yayin da take nuna musu dogon seat ɗin da take zaune. Nufar seat ɗin suka yi suka zauna suna faɗin thanks. Sauraron lectures ɗin da ake gabatarwa suka shiga yi. Nura suna barin department ɗin su Fatima, office ɗin Hussein suka nufa. Office ne na ji da faɗa saboda tsabar haɗuwar shi da kyan shi, kamar ba office ɗin lecturer ba. Pan Atlantic ba ƙaramin makaranta ba ce, ko samun aiki a school ɗin sai ka kai wani shege sannan kake samun aiki a cikinta. Muhsin da yake baban shi kwamishina ne, shi yasa ya samu aiki a nan cikin sauƙi daga gama karatun shi. Zama suka yi kan wasu sofas masu kyan gaske kamar na gidan sarakai. "Na sa a kawo maka kofi ko tea?" Muhsin ya faɗa yayin da yake jawo landline ɗin da ke kan tebul kusa da sofa. Dakatar da shi Nura zai yana faɗin, "Ba sai ka sa an kawo mun komai ba, yanzu zan tafi saboda ya Shazim ya ce min zai shigo White House yau saboda wasu kaya da za a kawo, bana so ya je bai same ni ba." "Haba Nur, duka minti nawa ne? Yanzu fa zan sa a kawo maka." "Ka bar shi kawai Muhsin, na gode, wata rana idan na dawo sai na sha." "Shikenan tunda haka ka ce, amma ka ce man waɗannan babies ɗin sisters ɗinka ne bayan na san Fatima ce kawai sister ka. Ina ka same su? Ko ɗiyan uncles ɗinku ne da ke Abuja?" "Eh," Nures ya bashi amsa. "Masha Allah, to wacce daga ciki za a bani?" ya faɗa yana kashe ma Nures ido ɗaya. "Sannu. To waɗannan da kake gani kowaccensu an yi mata baiko. Dalilin da ya sa ma na kawo maka amanar su kenan, saboda na san halin lecturers ɗin school ɗin nan da shegen son matan tsiya. Amma wallahi Nures ka ci amana mutunci, wato mu ne ma kake cewa da son mata ko ku da kuke business ba ku da son matan ko me?" "Ko ma dai muna da shi, ba kamar ku ba, ballantana ma ba mu da shi." "To naji, ai ba haramun bane. Ni dai mu dawo maganar gaskiya, dan Allah, da gaske an yi musu baiko?" Muhsin, zan yi maka ƙarya ne? Sau nawa kuma Nur? Ai sai dai kar an ƙara.
Oke, ƙarya ma nake maka kenan. Eh mana, taya ina ganin 'yan mata tsala-tsala, musamman waɗannan twins ɗin, ka ce min wai an yi musu baiko na yarda? To shikenan, tunda baka yarda ba zan ci ya Shazim ya kira ka da kanshi ya faɗa maka, saboda akwai wacce aka yi mishi baiko da ita a cikin twins ɗin da kake kwakwa. Ina tunanin idan ya faɗa maka da bakin shi zaka fi yarda. To naji, sai ka faɗa min wacce ce tashi a ciki. Na san dai ba duka zai aure su ba. To ɗayar tawa ce, ɗayar kuma ta ya Mansur, na san dai ka san shi. Fatima kuma ko ban faɗa maka ba ka sani. Ni dai duk da haka Nures, da gaske fa ina son su. Na lura ya Shazim ne kawai zai faɗa maka ka yarda. A'a, dakata Nur, me ya kawo ya Shazim a wannan magana? Wannan tsakani na da kai ne, tunda kuma haka ne na yarda, insha Allah zan sa ido a kansu, ba zan bari komai ya raɓe su ba. To shikenan, na gode kuwa sosai. Me abun godiya kuma? Fira suka shiga ɗan taɓawa. Nures bai wani jima ba yi wa Muhsin sallama bayan ya bashi lambar Fatima, saboda ya haɗa su da sister shi da ya ce. Sannan suka yi sallama har inda ya yi fakin Muhsin ya raka shi. Sai da ya ga ficewar shi sannan ya koma ofis ɗin shi. Ya ji takaicin da Nures ya ce an yi ma Fatima baiko, musamman su Aira. Ya so a ce zai iya samun ɗaya daga cikin su, kuma in ba dan Nures ya ce mishi akwai wacce aka yi ma baiko da Shazim ba, da sai ya ce yana son wata a cikin su. Duk da baikon da aka yi musu, kawai ya haƙura ne saboda Shazim da aka sa a magana. Ba ƙaramin tsoron Shazim yake ba tun lokacin da ya taɓa rape ɗin wata yarinya aka kai ta Abnur. Shazim ya gano shine ya rape ɗin yarinya. A lokacin ya sha baƙar wahala saboda Shazim sai da ya baɗa mishi jini da majina, kuma ya shigar da ƙarar shi da mahaifin shi saboda goya mishi baya da yayi. Dalilin da yasa kenan yanzu baya zuwa gidan Ammi, duk dan kar ya haɗu da Shazim, saboda sanin halin shi ne ma yasa Nures yin ƙarya an yi musu baiko, dan ya san halin Muhsin, muddin ya ce yana son yarinya to tafi ƙarfin ta ce ba ta son shi, kuma zai yi wuya yayi soyayya da yarinya bai bata ta ba. Shi yasa tun wuri Nures yayi matafkar hanci. Ammi da Fina ne a kicin suna haɗa lunch. Ammi a zaune take tana nuna Fina abin da ya kamata ta yi, saboda ta ce dole ta koyi girki da kanta, kuma ba laifi duk abin da Ammi ta ce ta yi tana yi daidai gwargwado. Haka Ammi ta yi ta nuna mata tana yi har suka kammala girki. Ammi cewa ta yi za ta ɗanɗana dan ta ji tasting ɗin abincin yaya ko kuwa da gyara. A ɗan ƙaramin plate Fina ta zubo mata har inda take zaune ta kawo mata. Zuba ma Ammi ido ta yi tana sauraron me Ammi za ta ce. Sai da ta yi spoon biyu tukun ta kalli Fina, fuskarta da fara'a ta ce, "Masha Allah ɗiyata, nan da wani ɗan lokaci za ta zama sarauniyar girke-girke." Fashewa Fina ta da dariya tana faɗin, "Nagode sosai Ammi, insha Allah nan ba da jimawa ba zan zama queen of chefs, yadda ya Shazim zai daina cin abincin kowa in ba nawa ba." Dariya Ammi ta kwashe da ita. "Yanzu Fina, ko kunya ta baki ji kike faɗin haka a gabana?" Da sauri Fina ta sa tafin hannunta ta rufe fuskarta tana faɗin, "Ammi, wallahi har kin sa na ji kunya." "Ai ya kamata ki ji kunya kai," Ammi ta faɗa tana juyawa. "Gaskiya mana." Haka suka yi ta hira ita da Ammi cikin nishaɗi har Fina ta kammala komai, ta zuba abincin cikin warmers ta kai dining. Bayan ta kammala, Ammi cewa ta yi ta zo su je ɗakin ta ta yi sallah a can saboda an fara kiran sallah a zahar. To, ta ce ma Ammi haɗi da binta har bedroom ɗinta. A can ta yi sallah, sannan suka fito falo, a dining suka zauna. Fina ta yi serving ɗin Ammi. Hankali kwance suke cin abincin su. Ammi yau sai jan Fina take a jiki. Ba ƙaramin daɗi hakan yayi ma Fina ba. Ta san in dai Ammi ta ci gaba da janta a jiki kamar haka, cikin sauƙi za ta samu Shazim. Kuma daga yanayin yadda Ammi ke mata gani take kamar tana son ta ne da Shazim, kamar ta ɗauke ta ne a matsayin suruka, saboda magana ɗaya biyu sai Ammi ta sako mata maganar Shazim ɗin. Idan Ammi ta yi maganar shi har wani ji take kanta na ƙara girma. Abin da Fina bata sani ba, ita da Ammi tana yi mata haka ne kawai dan ganin rayuwarta ta canza, duk wannan ɗabi'un da take na banza ta bar su, amma ba dan Shazim take mata haka ba, kawai dan ta gyara ne. Bayan da suka gama cin abinci, kan sofa suka koma suna hira, inda Asabe ma zuwa ta yi ta zauna bayan ita ma ta ci nata abincin. A can kuwa malam zaune yake a katafaren falon shi da yake ganin baki. Wasu dattijai ne guda biyu zaune a gaban shi, cikin shiga ta kamala suke tattaunawa suke akan wani abu da ya shuɗe tsawon shekaru. Ɗaya daga cikin dattijan ne ya ce, "Yanzu Abdulkadir, ta ina za mu fara bincike? Ka san an ɗauki shekaru masu yawa yanzu, ba lalle ba ne shi mutumin idan ma mun gan shi mu iya gane shi." "Tabbas haka ne Umaru, amma insha Allah idan har mun haɗu da shi gane shi ba zai yi mana wuya ba. Insha Allah ko mu ba mu gane shi ba, shi zai gane mu, saboda babu wani abu na daga halittar mu da ya canja ko a lokacin da shekarun mu." Wanda malam ya kira da Umaru ne ya ce, "Eh, haka ne, amma matsalar a nan ita ce, shin mutumin yana raye ko ya mutu? Sannan da ya tafi da Garba ina ya kai shi?" Malam ne ya ce, "Insha Allah suna raye su duka, ina ji a jikina nan ba da jimawa ba zai dawo mana da Garba cikin ƙoshin lafiya." Wanda tun ɗazu bai ce komai ba ne ya ce, "Insha Allah, ni ma ina ji a jikina ya kusa bayyana." Umaru ne ya ce, "Abdulkadir, ko dai kana ganin mu sa ta kwaranka a maganar, saboda kaga shi matashi ne, shi yasa me ke zuwa yana dawowa a rayuwar yanzu, kuma ina ganin zai fi mu saurin gano inda suke tunda yana da basira da hazaƙa. Amma ya kuke gani?" "Ni ma ina goyon Bayan ku Umaru, amma kai Abdulkadir ya gani? Dan nisa malam yayi sannan ya ce ban ki ta taku ba, amma Shazim likita ne ba jami'in bincike ba, bana ganin zai iya wannan aikin, kuma ma wannan maganar bana son kowa ya santa har sai ran da Allah ya bayyana gaskiya tukun. Haka ne, shi likita ne, amma duk da haka ya san wasu dabaru wanda mu bamu sani ba, kuma su suna da hanyoyi na zamani wanda suke gano mutane cikin sauƙi. Haka ne Tafi da, amma duk da haka bana son Shazim ya san batun nan har sai ran da gaskiya za ta yi halinta. Sannan shi a yanzu zai iya ruguza duk wani shirinmu saboda ba zai ba mu haɗin kai ba, zai ɗauki doka a hannun shi ne, kuma ni ba zan so haka ba. Na fi so sai gaskiya ta fito kowa ya sani, sannan hukuma su yanke hukunci yadda ya kamata. Tafi da ne ya ce kafi mu sanin ko waye Shazim, don haka mun yarda da maganar ka, ka a sa shi a cikin magana. Umar ya ce ni ma na aminta da haka, abin da ya kamata yanzu shine mu dage da yi mishi addu'a, sannan mu ma mu yi iya namu binciken ganin Allah ya bayyanar da su. Tafi da ne ya ce hakan shine kawai mafita, amma ni ina tunanin me zai hana mu sa Awwal tun da kaga shi jami'in tsaro ne, amma dai idan hakan yayi ba matsala. Ban ki ta taka ba Tafi da, amma gani nake fitar wannan maganar kamar mun tona asirin abin da muka daɗe muna shiryawa ne, kuma rayuwar mu za ta shiga cikin matsala, ƙarshe ma mu zo mu rasa rayukanmu ba tare da mun cimma burinmu ba. Haka ne, amma Awwal yana da matuƙar wayo, zai yi komai cikin hikima da ƙwarewar aiki, ba zai bari ko a wurin aikin su a sani ba, bare ma wani daban. To shikenan, dama abin da nake gudu shine maganar ta fita. Kar ku damu, in dai Awwal ne ba mu da matsala da shi, kuma zan kira shi ya zo har nan mu tattauna da shi, sai mu faɗa mishi yadda muke so binciken ya kasance. To shikenan, ba damuwa, zaka iya faɗa mishi sai ya zo ya same mu nan don mu sanar da shi yadda muke buƙatar komai ya kasance. Malam ya faɗa. Tafi da ne ya ce kar ka damu Abdulkadir, mu dai fatan mu Allah ya bayyana su, kuma insha Allah zan yi ma Awwal magana, zaka gan shi ya zo in Allah ya yarda. To shikenan, ba damuwa, malam ya faɗa. Awwal jika ne a wurin Tafida, sannan kuma yana aiki da hukumar DSS. Ci gaba da tattaunawa suka yi akan yadda suke son binciken ya kasance, da fatan Allah ya bayyana su Garba. To masu karatu, ni kaina su malam sun sa ni a duhu dan ban gane akan me suke magana ba, sannan kuma su waye suka bata. Wannan amsar tana bakin Umaru da Tafida da malam kanshi. Mai aikin Ummi ce ta shigo falon da sallama, hannunta ɗauke da babban tire. Katon jug ne cike da damammiyar fura wacce ta sha kwakwa, ayaba da zuma ciki. Ta karaso har gaban round table din da ke tsakiyar su. Ajiye tiren ta yi tana gaishe da su, amsa mata suka yi, malam na mata sani da ƙoƙari. Zuba musu furar ta shiga yi a cikin yan madaidaitan cups wanda suka kasance na jug din ne. Ɗaya bayan ɗaya ta miƙa musu, sannan ta fice daga falon. Furar suka shiga sha suna ci gaba da tattaunawa. Abi zaune suke a falon Dadi shi da Uncle Mustapha, sai Dadi da Anti Rabi. Dadi ce ta ce Muhammad, wayya magana zuwa Kaduna ne kullum sai ku sa min rai amma ku fasa, ko dai so kuke sai na fara zubar muku da hawaye ne tukun za ku nemo min shi ne? Abi ne ya ce dan Allah mama ki yi haƙuri, insha Allah za mu kawo miki shi har gidan nan. Dan last week na so zuwa, to zuwan su Safwan ne yasa na dan jinkinta, amma insha Allah next week za mu tafi da izinin Ubangiji, ba za mu dawo ba sai da kyakkyawan labari. Muhammad, haka kullum kuke ce min, amma har yau shiru babu alamun za ku je. Mama, da gaske nake, za mu je insha Allah, ki yi haƙuri. Shikenan, Allah ya kai mu wani satin. Amin mama, ki ci gaba da yi mishi addu'a da ita kanta gwaggwan. Addu'a kullum cikin yi mishi nake, ni kuwa har na gagara Allah ya bayyana ƴaƴan nan namu ko dan na ga tsatsan farin cikin da zaki shiga mama. Anti Rabi ta faɗa. Amsa Daɗi ta bata da Rabi kenan, za ku ki sha mamakin murnar da zan yi, Allah dai ya bayyanar min da shi. Gaba ɗayan su da amin suka amsa. Daɗi ta ce wai ni kan Muhammad ya zaka yi da Habu wurin ganin ka nemo iyalan shi? Shima ina nan ina tattara duk wasu bayanai da za su taimaka min wurin ganin na gano inda suke. To shikenan, Ubangiji ya ba da sa'a ya taimaka. Amin mama, Abi ya faɗa. Wayar Daɗi ce ta fara ringin da sauri Anti Rabi ta nufi wayar tana miƙa ma Daɗi. Bayan ta duba mai kiran Aira ce. Picking Daɗi ta yi tana faɗin yan biyu sai yau aka tuna da ni, ai na yi tunanin Lagos ta sa kun manta da daɗin ku. The other hand Aira ta ce wane mu da mantawa da ke Daɗi, kawai dai ba mu samu lokaci ba ne. To na yarda, ya makarantar, fatan dai lafiya? Lafiya lau Daɗi, yanzu ma haka muna cikin makarantar, malamin mu bai daɗe da fita ba, shine na ce bari na kira ki mu gaisa tun da muka zo ba mu yi waya ba. Kin kuwa kyauta, na yar uwarki ga ta nan ma a kusa da ni tana jinki. Ja'ira shine kina ji na kika yi shiru ko? Muryar Aima ce ta ratsa dodon kunnen Daɗi tana faɗin kai Daɗi, jira fa nake ku gama gaisawa sai na amsa mu gaisa ne ma, amma zaki ce min haka. Kin ci gidanku, da ban yi magana ba da ba za ki amsa ba. Shikenan Daɗi, tunda kika ce haka zan kira ki da wayata sai ki san cewa na yi kewarki ba kaɗan ba. Ina nan ina sauraron ki. Ya mutanen Lagos, fatan kuna lafiya? Lafiya lau muke masha Allah. Ga Antun Kurabi ku gaisa Har da ma mahaifinku da Mustapha. Dadi ta faɗa yayin da take miƙa ma Anti Rabi wayar. Amsa Anti Rabi ta yi, 'yan school kun shige abinku, ba a wani jin ɗuriyar ku. Wallahi kuwa anti, ya Katsina? Katsina alhamdulillah, tana nan kamar yadda kuka barta. Ya makaranta, ya mutanen Lagos? Lafiya lau suke alhamdulillah. To ina gaishe da su. Ga Abi, ta faɗa haɗi da miƙa mishi wayar. Amsa Abi yayi bakin shi ɗauke da sallama. Gaishe da shi Aira ta yi tana tambayar su mom. Tana nan lafiya, ta yi kewar ku. Mu ma Abi mun yi kewarta sosai. Oke ni fa Abi, kai ma mun yi matuƙar yin kewarka. To yayi, masha Allah. Aima ta amshi wayar, ita ma suka gaisa da Abi. Bayan suka gaisa da Uncle Mustapha sannan suka yi masa sallama. Inna kuwa zaune take bakin gadonta da waya a kare a kunnenta, da anti Uwani suke waya kan saƙon da ta ce ta amso mata a Kurfi. Yauwa Uwani, na ji daɗin jin haka. Yanzu yaushe zaki ba da kayan a kai mata? On the other hand, anti Uwani ta ce gobe nake sa ran za a tafi mata da shi insha Allah. Hakan yayi, idan kika ba da aka kai mata sai ki faɗa mata yadda ya kamata kowanne ta yi amfani da shi. Insha Allah inna, zan sanar da ita, kuma ina da tabbacin muddin ta yadda na ce mata to burinmu zai cika insha Allah. Yauwa, haka nake son ji. Idan kika aika mata da su zan sake kiranta nima na jaddada mata yadda za ta yi amfani da su. Ya kamata kam inna, dan Fina akwai shashanci a lamarinta. Ki bar ni da ita kawai, za ta ma daina ne, ta shiga hankalinta idan dai tana son samun abin da take so. Ai kuwa dai, amma yaushe siyaya suka tsaida ranar auren nasu? Har yanzu ba su sanar da ni ba. Wai suna wani shirye-shirye ne, amma da sun gama za su sanar da ni. Allah dai ya sa kar su ja lokaci gudun samun matsala, don wannan shirin da wannan mara kunyar yayi Allah kaɗai ya san abin da yake shiryawa shi da mahaifiyar shi. Gara a yi wuri-wuri a ɗaura musu auren, in ya so idan an kai mishi ita gidan shi duk abin da ya ga dama ya yi da ita. Shi yasa na tasa su Ahmad gaba na ce sai sun tsaida ranar, amma da yake su ma jan jikin tsiya ne da su, sai cewa suke yi wai sai sun gama shirye-shirye. Amma na kira ita kanta uwar tashi na kuma tabbatar mata da an tsaida ranar, don haka ta sanar da shi ya fara duk wani shiri da ya kamata. Yauwa inna, kin kuwa yi daidai, gara da kika faɗa mata dan kar ta yi tunanin an bar magana ne. Amma shi Lukman ya magana shi, ko har da shi za su tsaida ranar? Kin gama sai da kika yi magana na tunda batun shi, dan ni har na manta da wani batu akan shi. Ban sani ba ko har da shi ko ban da shi, amma ban ji daɗi ba inna da kika manta. Na so a ce a haɗa ita Fatima aka tsaida ranar in ga iya abin da wannan fitsararren zai iya, dan na ji ranar da aka yi maganar har wani ɗaukar alkawarin babu wanda ya isa ya aura mata Lukman. Shine nake son a sa ranar da ita in ga abin da zai iya. Ki ma kwantar da hankalinki, in dai aure ne kamar an ɗaura mata ne. Hakan yayi daidai inna. Canza hirar suka yi daga wannan zuwa wata. Sun ɗan jima suna wata, daga bisani ne suka yi sallama. Ajiye wayar inna ta yi tana faɗin aure kamar an yi an gama kuwa. To mai sauraro, bari mu dakata a nan da karanto muku wannan littafi mai suna Dr. Shazi.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood